To fa a halin yanzu ran mutanen Saudi Arabia fa a ɓace ki ga Muhammad bin Salman. Karo gani da bakin sa ma ya ce yana tsoron za a iya hallaka shi idan har ya kuskure ya signing ɗin wata yarjejeniya da saboda ƙasar America akan Israel. Mu shiga cikin labarin yanzu. Duk inda ka zagaya a gidan jaridu za ga akan wannan labarin ake tattaunawa kamar yadda kuke gani. Tambaya ta farko, me yasa ke tsoron za a iya hallaka shi, kuma wace yarjejeniya ya karɓo da ƙasar America? Farko, wannan yarjejeniya tana magana akan sabuwar alaƙa mai danko da ake so a kulla tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma Israel, wanda zai ba wa ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila dama su dinga kasuwanci da kuma alaƙa dai mai danko. Idan har ƙasar Saudi Arabia ta yarda da wannan yarjejeniya, ƙasar America za ta ba ta kariya, sannan za ta ba ta gudunmawa mai ƙarfi ta hanyar nuclear program. Amma ta ɓangaren Muhammad bin Salman ko ya shaida wa wasu daga cikin shugabannin America da cewa fa in dai har ya signing wannan sabuwar yarjejeniya fa, rayuwarsa ta iya faɗa cikin hatsari. Muhammad bin Salman ya kawo musu reference da yadda aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Egypt mai suna Anwar Sadat. Yayin da shi ba ƙarshen labarin fa mutanensa ne suka hallaka shi saboda ya sun gaji da abubuwan da yake musu. Muhammad bin Salman ya ce fa mai ƙasar America ta yi lokacin da aka hallaka Anwar Sadat, wanda shi ma ya signing ɗin sabuwar yarjejeniya ce take kawo da zaman lafiya tsakanin Egypt da ƙasar Isra'ila, aka hallaka shi? Za ku iya zuwa karanta labarin shi, za ku ji abin da ya faru. Ta ɓangaren masarautar Saudi Arabia kuma, babban abin da suke buƙata shine na farko ƙasar Israel ta daina kashe-kashe a Palestine, sannan a bawa ƙasar Palestine 'yancin kanta. Wanda shi ko Benjamin Netanyahu ma fa ya ce shi babu wannan abin a budget ɗin shi. Yayin da shi ta ɓangaren shi ma yana ganin da cewa zai fi kyautuwa amma dakatar da signing wannan yarjejeniya har sai an gama zaɓe a ƙasar America. Domin idan Trump ya hau, zai iya fatali da duka abubuwan da aka yi. Asalin wannan labarin ya fito daga gidan jaridar Politico. Duk abin da nake faɗa, I'm making reference to them. Sannan kuma gidan jaridu da yawa sun ɗauki labarin sun yaɗa shi. Haka everything is allegation. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.